An maka sirkin shugaba Buhari a gaban kotu saboda taurin bashi. An maka a sirkin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda kuma ya nemi takarar gwamnan Kaduna a jam'iyyar APC, Alhaji Sani Muhammad Sha'aban, a gaban babbar kotun shari'ar Musulunci da ke Zaria saboda taurin bashi. Ana dai zargin Sani Sha'aban ne da kin biyan bashin kuɗaɗen da suka kai dalar Amurka a miliyan 1 da kuma kuɗin Najeriya naira miliyan 11,200,000 da ya ranta shekaru 4 da suka gabata. Mai ƙara Umar Faruk Abdullahi ta hannun lauyansa Usman Kuso ya roƙi kotun da ta bayar da umarni domin a sayar da kadarorin wadda ake ƙara domin a biya bashin da ya ci kuma ya ƙi biya. Mai ƙarar ya ce idan an sayar da kadarorin amma kuɗin ba za su cika ba, a kuma sayar da wasu kamar yadda yarjejeniyar bashin ta ƙunsa. Lauyan ya shaida wa kotun cewa mai ƙarar aboki ne ga wadda ake ƙara, wato Alhaji Muhammad Sani Sha'aban. Lauyan Kuso ya shaida wa kotun cewa a wani lokaci a shekarar 2018 wanda ake ƙarar ya je wajen mai ƙara a lokacin suna tare da wani abokinsa mai suna Bashir Abubakar, inda wadda ake ƙara ya buƙaci da ya bashi rancen kuɗi har dalar Amurka miliyan 1 da kuma kuɗin Najeriya naira miliyan 11,200,000. Ya ci gaba da yi wa kotu bayanin cewa ya buƙaci a samar da bayanan yadda za a biya da kuma yarjejeniya kamar yadda shari'ar Musulunci ta tanada. A cewar lauyan, wanda ya yi ƙarar ya amince da buƙatar mai ƙarar, kuma shi Muhammad Sani Sha'aban ya buƙaci lauyansa Ismail Musa Jamo da ya tsara takardar yarjejeniyar. Takardar yarjejeniyar ta ƙunshi takardar mallakar kadarorin wadda ake ƙara domin a amince a bashi rancen. Lauyan ya bayyana wa kotun cewa daga cikin kadarorin akwai gini da ke lamba 48 a layin Yusuf Daura a layin Hadeja da ke Bompai a jihar Kano, mai lambar mallaka 009234, da kuma kamfanin Mazari Limited wanda ke hanyar Kano zuwa Kaduna a Zaria, mai shaidar mallaka KD 6246, Zariyar jihar Kaduna. Sauran kadarorin sun hada da Tulips da ke mahaɗar MTD Daura a titin Queen Elizabeth GRA Zaria. Hakanan kuma akwai fili da gini a titin Sakula GRA Zaria mai lambar mallaka KD 11226, da kuma wani gini da ke bayan gidansa a kusa da makabartar Tebo mai lamba 3964. Lauyan ya kuma shaida wa kotu cewa a lokacin da aka bayar da bashin, Sani Sha'aban yana Dubai. Wannan ne yasa bai sanya hannu akan takardar da kansa ba, sai lauyansa Ismail Musa Jamo. Shi kuma Sha'aban ya umarci ɗansa a Muhammad Turad Sha'aban, wanda yake auren ɗiyar shugaba Buhari, ya sanya hannu a takardar yarjejeniyar a madadinsa. Hakanan kuma sai da kwamishina ya sanya hannu na rantsuwa wadda ke babban kotun jihar Kaduna kafin aka bayar da rancen kuɗaɗen da wadda ake ƙara. Lauyan ya kuma shaida ma kotu cewar bayan da wanda ake ƙara ya dawo Najeriya, ya sanya hannu da kansa a wata takardar yarjejeniya ta daban da shi mai ƙarar. Ya ce yarjejeniyar ta gini ne akan za a biya bashin bayan wata 6, amma tun da aka bayar a shekarar 2018 bai biya ba har aka zo gaban kotu. Da yake mayar da martani, lauyan Muhammad Sani Sha'aban, Nasir Sa'idu, ya ce babu wata alaka tsakanin mai ƙara da wadda ake ƙara a ɓangaren yarjejeniya, kuma yarjejeniyar da aka yi ba ta yi bayanin ƙoƙari ko ranar da aka bayar da kuɗaɗen ga wadda ake ƙara ba, kuma ba a yi bayanin yadda aka bayar da su ba. Mai shari'ar Malam Aminu Jumare ya ɗage sauraron ƙarar har zuwa ranar 4 ga watan Januwarin shekarar 2023 tare da shawartar ɓangarorin biyu da su yi ƙoƙarin lalubo hanyar sulhu kamar yadda shari'ar Musulunci ya umarta. Rahoto ya fito daga majiyar Focus News Hausa Aminiya. Kuna sauraron waɗannan ƙayatattun shirye-shirye ne daga tashar SST Hausa TV. Ku yi mana subscribe domin kasancewa a kodayaushe tare, sannan kuma mu iya sanar da ku da zarar mun ɗora ƙayataccen shirye-shiryenmu a gare ku. Tashar SST Hausa TV tana alfahari da kasancewarmu tare da ku, domin wannan tasha kacokan an yi ta ne domin ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantar da ku a kodayaushe. Mun gode, mun gode.